Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da farin cikin kasancewa tare da ku. Da yau za mu zanta da Alhaji Ilyasu Buhari Mai Jega, mai girma a muri jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara, wanda cikin 'yar Allah a yau muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara kuma shugaban ma'aikata a fadar gwamnati, Honorable Muktar Muhammad Lugga Wamban Maro, suka sama wannan takarda hannu domin ganin cancantarsa da kuma ƙwarewarsa da muƙabalarsa na ganin cewa zai iya jagorancin wannan matsayi. Kasancewar matsayi ne mai tasiri, matsayi ne mai muhimmanci ga tasirin gwagwarmayar siyasa a jihar Zamfara. Ranka ya daɗe, barka da kasancewa tare da mu.
Barka, Malam Suleiman.
Na'am.
Haji Suleiman.
Na'am. To, a matsayinka na ɗaya daga cikin dattawa a jam'iyyar PDP, ka karɓi wannan muƙami, ya ka ji?
Well, alhamdulillahi, ya wannan wata irin karramawa ce gare ni, saboda wanda ya yi suna akan wannan mukami, Allah ya ji kan Alhaji Umar Mahe. Mutum ne karimi, mai fasaha, mai wata irin basira ta tahiya da mutane. So alhamdulillahi, Allah ya iya mana.
To, yanzu wannan matsayi da aka baka matsayi ne gagarumi kuma mai nauyin ɗauka. Amma kasancewar kana da wayan, ba mu san tsarin da ka fito da shi ba yanzu na ganin cewa jam'iyyar PDP ta hici wajen isar da manufofinta da kuma ƙudurorin gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna His Excellency Dauda Lawal.
To alhamdulillahi, kame in je ga wannan zan yi godiya ga su shugabannin jam'iyyar PDP dukkaninsu, domin EXCO ɗin nan sun tattauna wannan buƙatar ta cewa ganin na cancanta in iya riƙe wannan nauyi, tare da amincewa dattijan jam'iyya Alhaji Salihu Mai Buhu Gumi. Abin da ya tabbata, ina godiya gare su ƙwarai da gaske. Na tabbatar da cewa akwai amincewa irin ta mai daraja gwamna da maƙarrabai da ke tare da gwamnati. Allah ya ba mu nasara, domin ƙiblar da ya ɗauka kamar da kake buƙata a yi magana a kanta, wato ƙibla ce mai sauƙin bayani ga mutane. Saboda abin da duk an zahiri ya zama cewa kowa yana gani a ƙasa, to yana da sauƙi ga wanda zai ce ya yi bayani ga al'umma abin da ke faruwa. Aikinmu mai sauƙi ne, shine mu fahimtar da mutane gwamnati, me gwamnati ke sha'awar cimma, menene ta riga ta cimma, menene za ta cimma nan gaba. So wanga aiki insha Allahu za mu yi. Ita kanta jam'iyya tana da irin wannan sashi na ba da gudunmawa na bayanai. Haka ɓangaren gwamnati akwai kwamishina, akwai fannona daban-daban na duk irin wannan aiki. Amma shi wannan al'amari ne wanda ke buƙatar hannu da yawa. Wato ya zama cewa kowa ya sa hannu, domin wata dama ce, wata gwamnati ce wanda talaka ya yi da kanshi. Abu ne ba a saba a ce gwamnati ta zama kafawar talaka ba. To kaga yana da alhakin a fahimtar da shi me ake so a cimma. Ka gane ko? Na manufa. Ta ina za ta amfane shi da sauransu. So gwargwadon hali za mu yi wannan. Na mance da tambayar ka saboda dogon bayanin da na fara da shi na abin nan.
To dama shi ne yanzu a daidai wannan gaba jam'iyyar PDP ta samu murya. Kuma an san irin rawar da ka taka shekarun da suka gabata, to ana tsohon jihar Sokoto, ila har zuwa soma siyasa ta gaba da aka soma gabatar a jihar Zamfara a shekara ta 1999. Yanzu ana son a ga wannan hikima bisa lunkawarta da ka samu akan ƙwarewa ta ɓangarora daban-daban. Ya za ta kasance tsakanin muƙarraban gwamnati da 'yan siyasa wajen sauke wannan nauyi naka?
Ai kowa na da abin da kake ji ana cewa hannu ɗaya. Akwai wani program ɗin gidan rediyo, ba ya ɗaukar jinka. Saboda haka abu ne ake so kowa ya kawo tashi gudunmawa. A haɗu, a haɗa ƙarhi da ƙarhe, a gudu tare, a tsira tare. Kowane ɓangare ya ba da gudunmawar shi. So gwargwadon hali, Akwai abubuwan da ke ta tasowa a baya-bayan nan wayanda sun dami mutane. To za a ga cewa wani ɓangare mai yiwuwa don na kasance cikin siyasa dogon lokaci ya zama cewa ina da abin da zan yi bayani. Sa'annan waɗanda ke da siyasar yau su kuma suna iya zama waɗanda sun kai daidai da karen bana. Ka gane?
Maganin zoman bana.
Eh, madalla. So kaga alhamdulillah aiki ne wanda zai yi daidai da ƙwazon duk kowane fanni insha Allah.
Na'am. To daidai sa'ad da gwamnatin His Excellency Dauda Lawal ta karɓi mulki, an kafa kwamiti a na karɓar mulki wanda ya saka ido wanda ta ɓangarora daban-daban akan muradun al'umma dangane da ayyukan da aka gudanar, waɗanda ba a gudanar ba, waɗanda kila aka soma, waɗansu ba a yi ba. Yanzu kawo yanzu gwamnati na nan tana karatun ta natsu domin diba yiwuwar aiwatar da wasu, waɗansu kuma waɗanda ba su amfani a aje su. Ya zuwa wannan ne za a yi ta karo da soki burutsun a maganganu ta ɓangarora daban-daban, ta ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren adawa. Ya kai ka kallon wannan a matsayin wani nauyi da zai zo yanzu da kusan kariya daga bakinka a matsayinka na murya?
To gaskiya da yake Allah ya azurta ni da kasancewa cikin kwamiti na karɓar mulki, ya kuma sa ni cikin kwamiti na mutum 15 da suka yi interview, suka tattauna da duka ma'aikatan gwamnati 111 da ministry ministry 28. Dukkansu mun ga matsalolin da annan ƙasa, kuma abu ne mai tashin hankali. Wannan dogon bayani ne mun yi irin shawarwarin da muke ganin gwamnati ya kamata ta ɗauka. Wanga soki burutsun da ake na soke-soke tsakanin gwamnati da adawa bai kamata ba. Abin da muka hange bai kamata ba ko kaɗan, saboda abin da muka tunanin da mun ka hitar da bayanan nan, to ma ɗauki mataki na mai kama da na shari'a. Aƙalla a kira 'yan kwangila, an baka aiki kaza ya tsaya. Kuma ga bayani an ce ka anshi kuɗi kaza, wataƙila ma ka anshi duka. A kira ka da ka ci gaba da aiki. Saboda wannan gwamnati salonta ita ce lalle kuɗaɗen talaka, to a tabbatar da cewa sun amfani talaka. Abin da ya faru kamin ma mu ba da report ba, hukuma ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta zargi tsohuwar gwamnati da karkatar da biliyan 70. Ka gane? Wanga zargi kaga abu ne wanda ya kasance daga bakin hukuma ta gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayyar nan ta gwamnatin APC ce. Gwamnatin APC nan ta tsohuwar gwamnatin jihar Zamfara ce. Ka gane? So in har gwamnatin da ba tamu ba ta yi wanga zargi, to ko mu ba mu hito da su a bayyane ba, mun ka ce ma mutane ga su. To abu ne wanda ya kamata ya tayar ma talaka da hankali. A ji shin me wanga abun, me ke gaskiyar wannan al'amari. To ba hikima a ce su waccan hukuma ta kawar da fatara ta je kotuka. Ta ce kotuna ta nuna binciken da ta yi. Kotuna sun ce ba a isa, I mean, ita hukumar ba ita ta cancanci ta yi binciken tsohuwar gwamnati ba, sai dai 'yan majalisa. Ka gane? To in ko an ka ce ko gwamnati, minan, majalisa za ta ce, ko in ce kotu, har babba irin ta Abuja High Court, za ta ce ba za a bincike wanda ake zargi da cin hanci da rashawa ba a hukumar da gwamnatin tarayya ta yi, a'a, sai dai hukumomi na cikin gwamnatin, you know, gwamnati fa, wadda al'adar gwamnatoci sukan kasance tare da 'yan majalisunsu da gwamna duk jam'iyya guda ne. To za ka ga cewa in akwai almundahana ba wanda zai tona ma wani. To in an ka ce kuma ita wannan ba za ta taimaka ma irin wannan bincike ba, kaga akwai matsaloli. To wannan jiha ta yi hukuma ta kawar da, ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta sa tsohon wanda yake babban Alƙali wanda ke daidai da irin waccan na ta Abuja ɗin. Sa'an nan da lauyoyi ƙwararru su diba wannan al'amari. To mu abin da mun ka so report ɗin da mun kai na gano waɗanga kurakurai ba wani abu ba ne na ƙoƙarin tozarta wani. Amma ga bayanan da an ka bayan na miƙa mulki, akwai cewa an ba da kuɗin a yi aiki kaza. Misali, an ba da kuɗin yin asibitin Farida 100% misali, ba a ƙare ta ba. Kamfanin ka shi an ka ce zai yi ya zo ya ƙara aiki. Ba wani abincin mutunci. Duk irin waɗannan aikin kawai dai a zo a yi aiki. You know? So za a ga cewa wannan misali don abin kunya ne a ce kwamishina na tsohuwar gwamnati wanda yake shine kwamishina na aiki na ayyuka na ƙarshe ga wannan gwamnati, kuma shine kwamishina na farko na kuɗi ga waccan gwamnati, ya zo yana cewa babu makarkatar kuɗi biliyan 70 da hukumar da ta jam'iyyar APC ita ke mulkin ƙasa ita ta yi yawan zargi. Kaga ya ce wannan kamar ƙarya ce ake yi, kaga abu ne wanda bai kyauta ba, saboda in yayi magana lalle za a ɗauki cewa gaskiya ne. To ba zahira ana so a koma gardan damin cewa an ci biliyan 70 ko ba a ci ba, amma ayyukan duk da an kai, abinda mun ka tabbatar ma kamfanona ko kuma wagga hukuma ta bincike ta cin hanci da rashawa ta jihar Zamfara ta kira irin waɗannan lalle lalle su ƙara abin, saboda za a yi petition kamar yadda ya kamata a yi, kamar sa ƙara a kotu a kai ma irin wannan hukumar ta yi bincike. Ya an ba ka kwangila lalle ka zo ka ƙare ta. Simple, ka gane? Saboda in dai za a ci hukumar da ta jam'iyyar ku ta zarge ku da karkatar da kuɗi biliyan 72, biliyan 72 cikin watanni 48, cikin watanni 48 in ka karkatar da biliyan 72 ana nufin kana karkatar da fiye kusan biliyan 1.5 kowane wata. Kuma abinda suke cewa abinda suke biyan albashi bai kai ma biliyan 2.5 ba kamar yadda suke magana. To in ku an ka ce wanda ke mulki ya karkatar da biliyan 1.5, in ka yawa raba yawan watannin na mulkin shi, ya karkatar da biliyan 1.5 a lokacin da duk albashi tun daga shi gwamna har zuwa masu shara, duk albashin su gaba ɗaya kamar ya anshi fiye da rabi. Kaga akwai tashin hankali. Jiha ce wadda ba ta da kuɗaɗen shiga, ba irin manyan jihohin nan bane. Kaga kamar Lagos tana ansa yanzu halin da ake ciki tana ansa biliyan 77 na internal revenue na cikin gida, ya ma yi kuɗin take ansa Abuja. To jihar Zamfara gaba ɗaya kuɗin da take ansa ba su kai miliyan 400 ba. To miliyan 400 a ce kuma tsohon gwamna ya karkatar da biliyan 1.5, so fiye da so ukun abin da ake samu na haraji inda a ce ba a samu asa kuɗi abin nan. Kaga abin yayi yawa. So ba cewa aka yi wai aka dawo da kuɗi ba, amma duk wanda an ka ba kwangila mu mun ce a ɗauki matakin lalle sai ya yi aikin nan. Kaga hikimar da shi Dauda ya yi shine gwamnatin jihar Zamfara ko kuma jihar Zamfara tana da ƙarancin kuɗaɗen shiga. Lokacin da an ka hana ma Tinubu kuɗin gudanar da jiha saboda ya ƙirƙiro ƙananan hukumomi lokacin da yake gwamna a Lagos. Ka gane ko? Abin da ya yi sai amfani da masana su zo su dibi mahita ga Lagos. Nan take sun ka dibi wuraren da za a samu kuɗaɗen shiga. Shi yasa Lagos lokacin da tana ansa ƙasa ga miliyan 600. Amma lokacin da Osinbajo ya zama shugaban ƙasa yake ba da labari, ya ce lokacin da an kai musu wannan tashin hankali na ƙin ba su kuɗi, sai ga Lagos tana ansa kuɗin da sun yi ƙarfin Abuja. Ya ce a wannan lokacin suna ansa fiye da biliyan 45. To a halin yanzu shekara 4 cikin mulkinsu har Lagos ta kai tana ansa biliyan 77. Amma Zamfara ba ta da wannan makarkata. Saboda haka shi sai ka mamakin ya aka yi wanda ya falko da cewa babu ko kwabo a cikin account, yana da bashi na albashi na wata 3. Ka gane? Sa'an nan yana da bashi na NECO, WAEC, Ko NEPA an yayyanke misali. Amma yanzu duk a ce an fara warware waɗannan matsalolin, sa'an nan an ɗauko duk alƙawulla an fara yi, ina aka samu kuɗin? To bari in maka gajeren bayani. A lokacin da gwamnati ta karɓa, ana ba da albashi kusan biliyan 3. An ka kawo ƙwararri su gano, don kaga ai da ana cewa tun da shehi ya yi bincike wanda ake cewa biometric da abin nan, ya yi biometric, saboda haka babu salary na bogi. To yanzu an gano akwai, ko lokacin jebin, ko lokacin shehin an yi ta tafiya da matsaloli irin na waɗannan, akwai waɗanda ke da ƙwarewar sai sun yi sata. Yanzu halin da ake ciki, waɗannan ƙwararren da Daura ya kawo ba ko 'yan jiha ba ne, amma abin da suke samun mutum guda ma ne adda wannan ƙwarewa, sai wanda ke ɗan taimaka mashi da 'yan cikin gida. Abin da suke samun ma jiha a halin yanzu kowane wata biliyan 1 da miliyan 300. Saboda albashin ya koma biliyan 1 da dubu 700, abin da ke kusan biliyan 3. Ka gane? So za a ga cewa in an ka ce albashin da ya kamata gwamnatin da take biya biliyan 3, in ta anso biliyan 4, ka saura biliyan guda. To yanzu biliyan 1 da rabi, kaga ta samu rara bisa ga waccan biliyan 3 da rabi, miliyan 1 da miliyan 300. To miliyan 1 da miliyan 300 so wata 5 misali. In ka haɗa su, kaga kenan an samu fiye da biliyan 6 inda waccan gwamnati ke biyan albashi ta Matawalle. So kaga ai ba za ka yi mamaki ba a ce an ba da kwangilolin Gusau biliyan 400 da miliyan 100. Saboda wagga rara ta isa ta yawan ga aiki a garin Gusau. Tunda ba a bari sun ka zurare ga aljihun albashi na boge ba. Ka gane? So kaga yana daga cikin hikimomin shi na samun kuɗin shiga ba sababbi ba kuma. Ka gane? Aƙalla an daɗe kuɗin da za su zurare su shiga aljihun don ai in kun tuna ku 'yan jarida. Gwamnan nan na ƙarshe ya yi kukan cewa akwai likitoci 280 da yake biyan albashinsu. Amma da ya sa an kai bincike, an gano mai cewa 81 kawai an likitocin gaskiya. Ku 'yan jarida kuna da labari. To kaga waɗannan 199 wasu ne wake ansa albashinsu. Wani anshi kuɗin likita 10, wani anshi na 5, wani anshi, haka ake rabe su. To irin waɗannan ne an ka zare su ne kaga ana aiki irin garin Gusau. To za ka ga cewa gwargwadon hali akwai abu na cewa direct an taho da kishin a yi abin cikin hanzari. Na farko za ka ga cewa ya tahi wurin neman duk mai iya ba jihar Zamfara gudunmawa. Misali su UNICEF, su Dangote, su wa, su wa, kowa ya gansu a Abuja tare da su. Kuma za ka ga cewa sun fara kawo agaji ɓangaren lahiya, ɓangaren ruwan sha, ɓangaren noma, ba inda ba a yi mashi alkawali ba. Wasu sun fara, wasu ba su fara ba, kuma wasu za su zo. So kaga wannan kamar shi ma kaurara kuɗin shiga ne ga gwamnati. Irin basosan da ba su hita ba, akwai irin shirarwan da za a ce gwamnati ta kawo kaso 5 ko kaso 10, a yi mata kaso 90. Misali, za a ba ku miliyan 100, amma ku kawo miliyan 10 ko miliyan 5. To irin waɗannan akwai irin kuɗin da suka sagale. Shi kuma ya ɗauki matakin cewa a baya don irin waɗannan kuɗin su zo. So za a ga cewa irin waɗannan yan habba za a iya tursasawa ba, ko kuma babu ma masana'antun da za su haifar da kuɗaɗen shiga sababbi. To a yi ta hanyar daɗa mazurari inda kuɗi suke zubewa, kuma inda duk ake iya samu na taimako duk a jawo. To shi yasa za a ga cewa abun sai ka ce akwai mamaki. A'a, ana wanga gini na, an fara phase 1 na Gusau. An ce kwangila an fara ba da ita biliyan 4 da miliyan 100, yanzu kuma an ce na biyu ya fara. Ka gane, sai ka ce ina za su hito? To daga kuɗin da suke zurarewa daga albashi misali, kaga abun mamaki guda. Ka gane? Sa'annan kuma ga irin tallafi inda za a ce ma gwamnati ta ɗauki nauyin asibiti ta kasa. Tunda asibitotan mu kowa san da cewa sun kasa. Misali, za ka ga cewa ma'aikatu sun durƙushe.
In an ka ce maka ma'aikata ta tractor hiring, ina ba da misalin ta koyo shi. Ka gane? Tractor hiring a jihar da ake sace shanu, za ka ga cewa mahita ce ga manoma. Tunda baka iya sayan shanu ka turke don da niyyar noma za a zo a kore. To tractor sai ta yi ma aiki, ka biya kuɗin wannan. Su ko masu sata shanu ba su sha'awar sata tractor. To kaga mahita ce. To in an ka ce an yi ma'aikata ta bunƙasa noma, misali tractor hiring, ya kamata a ce wagga jiha wadda ke da wagga matsala ta ba ta muhimmanci. To wagga ma'aikatar saboda kasawa gwamnati ba ta da tractor ko guda ta baya wa haya. Ka ku ga ya kamata ko ma dai an tsaya nesa a ce kowace ƙaramar hukuma akwai tractor ta haya. Kada a ce ma ward ba ward, in ka aje tractor haya a ward tana samun aiki. To in ba ka iya sayan tractor 147, to akalla a cewa to abun ya kai ga cewa gwamnati ta yi lodin da ba ta iya aiki. Ka gane? Sai dai biya albashi. Saboda haka irin wannan ba ta iya aikin. Asibitota ba su iya aiki. Ilimi ya durƙushe tun da ya zama cewa ba a iya biyan kuɗin makaranta jarabawar yara. Shekarar gada gwamnatin ga ta yi shekara 4 ba a taɓa shekarar ta biya ba na NECO da WAEC misali. Sai da taho Allah ya sa ba a yi NECO ba, an ka yi kanikancin da za a yi, an ka rubuta WAEC, NECO ɗin kuma har sun samu result. Muna fatan result ɗin da ba su hito ba, in kuɗi ne sun ka kawo rashin hitowarsu, gwamnati ta yi yunƙuri ta hito da su. Domin wannan gwamnati abin da alƙawalinta kenan, ta raya ilimi, ta raya noma, ta raya kiwo, ta raya kasuwanci. Ka gane ko? Sa'annan ta kawo kwanciyar hankali, musamman wanga matsalar tsaro. So maimakon ya ce misali a ce gwamnati ta ce sai ta fara, sai ta ƙare da ilimi gaba ɗaya sai ta fara wani, ko sai ta ƙare da matsalar tsaro ta abin nan, za ga cewa kowa ya san da abin da ke faruwa. Ko jiya na gan shi inda an ka kawo taimako na musamman na magunguna da abubuwa inda za a rarraba. Ka gani? So za ka ga cewa kamar duk alƙawallan da ya yi guda shidda, dukkansu an ba inda za ka ce ba a fara wani abu ba. Har da tsaron kuma ka san da cewa ko tsaron ga da yake ya addabe mu, abin da ɗaya ake fata wagga manufa da ya hito da ita ta 'yan sa kai, wa'anga wa'anda za su yi aiki tare da jami'an tsaro. To Allah ya sa a samu su ɗin. In an ka ce kowace local government tana da aƙalla 300, ga sojoji ga 'yan sanda, to muna sa ran suna iya aiki lokacin guda da za su takura ma duk wa'annan. Ba wai fata ba ce, saboda in gaya maka, wa'annan mutane da suka zo suka zama suka addabi mutane 'yan jiha ne. Kowa san da cewa wa'anda ke kiwo akasarin su Fulani ne, kuma ana zanne da su lafiya. Ka gane? So ba wai magana abin nan ba ne, abin da ake nuhin wagga sana'a da sun ka ɗauko ta kashe mutane, ta sata da abin da duk kuke ce ma banditry, to su bar su su gano ba ta da riba. Ka gane ko? Shikenan su miƙa waɗannan makaman. In ƙorafi ke gare su na gaskiya, sai su gabatar da su ga gwamnati. Insha Allah za a tunkare su. Saboda abin da ke manufar gwamnati shine ta raya duk abin da zai sa Zamfara ta ci gaba. Kuma baya za a yi ta samu cikakken ci gaba na noma in kiwo yana da matsala. Saboda haka dole guda biyu ɗin za su tafi. Abin da abin kira shine waɗannan da ke daji, ka gane ko? To su haƙura da wannan sana'a, su miƙa makamansu. Ba burin gwamnati ba ne ta kashe mutanenta. Ka gane? Mun yarda da cewa wata rashin adalci na iya tilasta mutum ya ɗauki makami ya yi kariyar kanshi. Amma in ya kai da ka kashe rai, ka ga ya zama wani irin mai laifin da addini ya umarni a yaƙe ka. Domin an ce wanda duk ya kashe musulmi kamar ya yaƙi musulmi ne na duniya gaba ɗaya. Kuma a yaƙe shi, wanda duk ya zubar da jinin wani a zubar da jinin shi. To abin kira ga shi mai daraja gwamna a wa'azin da ya ta na ƙarshe wanda na halarta shine su miƙa wa'annan makamai. Ka gane ko? Don lokacin in dai sun zo sun yaƙi da gwamnatin Abdulaziz, ba su samu adalcin da suke so ba. Sun ka zo kuma An ka yi sulhu kuma sulhun bai gamshe su ba na lokacin Matawalle. Ka gane ko? To ba su yi adalci ga gwamnatin ba ya ce da faɗa za su fara shi. Ai da sai suna da sarakuna kuma suna da uwaye. Ka gane? Akwai uwayen Fulani, akwai Kacalla, akwai Arɗo, akwai sarakunan Fulani, akwai uban ƙasa, akwai emir. Ka gane? Sai a ɗauki wannan a zo da zahirin magana ta ƙorafi. Ai kaga lokacin Mamuda an fahimci akwai matsalarsu. Tunda tun lokacin Yarima akwai kwamiti na sasanta.
Yanzu ga 'ya'yan jam'iyyar PDP da yanzu tsumin aka ɗora maka wannan nauyi da kuma magoya bayan wannan Tilawar Gamji Gusau.
To, mutanen PDP kawai mu sanya cewa wata irin ƙalubale ce wannan jam'iyya ta samu. Ba taimakon da za ka iya yi ma wannan jiha kana ɗan jam'iyyar PDP bayan goya ma wannan gwamnati baya ta samu nasara. Domin samun nasara ne talaka zai tinƙaho da cewa lalle ya je ƙuri'a kuma ya ga tasirin ƙuri'a. Saboda haka ɗan PDP ya yi saku-saku ba nashi ba ne a halin yanzu. Kawai ya samu na ya ji soki burutsu. Gaskiyar magana in bai gamsu da menene ba, ya bincika ga ma'aikatun nan menene menene ka faruwa. Misali, ga 'yan adawa na cewa kaza. Don in kun ka bari, in dama gwamnati ta sirranta waɗanda abubuwa da mun ka samu, ba a hito da su ba, har suna samu ga midiya suna tutturawa cewa suna kariya wai gwamnatin su gaskiya ta yi. Ka gane? So da kawai sai ka ga zahirin matsaloli ana ta walwale su ba tare da ma kun san me aka yi ba. Don an kai su can sun tafi sun ci gaba da aikin su, duk sun yi kwangilolin da an ka ce mu ya gamsar da mu. Ka gane? Saboda haka abin da dai muke so a yi ta ba mutanen da ke nesa da mu, musamman na karkara, haƙuri, a ƙara abin nan yadda ya fara nan a Gusau a zahiran ga ayyuka ana yi. Ni na san da cewa an ba da asibitota na wa'ancan, an ba da makarantu a can. Ɗiyanka in suna karatu ne suna irin wanga jarabawa an ga ana abin nan. Ba dai ɓangare ilimi, rashin ɓangaren lahiya, ɓangaren noman ma da kiyo, da ɓangaren tsaron, ba inda ba a fara ba. Za a ga cewa kamar tsaro, rashin tsaro, to a ɗan ƙara haƙuri waɗannan da ake ƙoƙari a zaƙulo. Su masu zaƙulewa su yi tsakani da Allah su ɗauko waɗanda sun ka cancanta. Waɗannan waɗanda sun ka ɗauki kashe mutane sana'a, abinda sun ka ɗauka babban abun gaba shi shine masu yaƙi da su, musamman 'yan sa kai. Ka gane? Saboda haka in ma ka yi ma wani alfarma ka ƙisa wanda ya dace, wai don ya samu abin nan, kamar ka kai shi ne a kashe shi. Saboda wanda ya saba da wannan al'amarin ya san yadda yaka bin jami'an tsaro, ya shiga nan ya hita nan, Allah ya taimake shi ya tsira da ran shi. Saboda sun yi son ma kashe irin waɗannan 'yan sa kan bisa ga soja da 'yan sanda. Ka gane? So saboda haka ba taimakon naka ba ne ka ce ka sa shi cikin ka gurɓata wagga zaɓin da aka yi na mutanen da za su zo su yi kariyar al'ummar da ke karkara da biranenmu. A bari waɗanda an ka ba amanar zaƙulo mutanen su zaƙulo, in ma an ga kuskure